Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Sitan kaɗi na ce ba a gudu, ni na ku ne, na ce ba ku ne, komai wuya ina nan a cikin gidan mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji 'yan Muradi sun fita da Jummai. Bayan sun dawo, kayan ta kwasa ta shige gida. Gidan Umma ƙim ba ta yi bacci ba. Umma, baki yi bacci ba? Ta ya hankali na zai kwanta kina waje? Yanzu ya kwanta tun da na dawo. Ga kayan nan da ya siya mana. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Da baba ya da aka nuna mishi, godiya ya yi. Aisha ta ce, kajin nan a kai gidan Nafisa ta aje mana a freezer tun da gashashe ne har mu tashi buƙata. Umma ta shiga da kayan, ta ba maman Alawiya. Suka yi godiya, ta ba Alawiya ta ajiye. Text Jummai ta mishi akan za ta kashe wayanta, suna da aiki. Ya yi reply, uwar biki, a yi aiki lafiya. Su Umma matar shinkafa suke yi da safe. Zuwa rana za su yi jollof rice na taron biki. Gidan su Jummai kuwa, Alhaji Sadda da kanshi ya damƙa mata komi da za a yi musu. Tuwon samo, amala, sai white rice sabida abokan shi. Alawiya kuma ta ce dambun shinkafa take so, sai da friend nata masu zuwa. Jummai ta koma tamkar mahaukaciya, ita da Aisha. Sauƙin su ɗaya Nafisa ta shigo ta yasu aiki. Can sai ga Amina ta iso. Murhu uku aka dasa, guda aka yi miyar ɗanyar kuɓewa plain, miyar ayoyo plain, sai stew da ya ji soyayyen naman shanu. Aka kwashe a kuloli, sai white rice, aka yi tuwon samo, sai amala. Zuwa 12 sun kammala. Ai sai ga kaji kuma da za a yi pepper chicken da cream salad na cin shinkafa. Sauƙin su guda an gyara kajin a yayyanka, suka shiga tafata da kayan ƙamshi. Aka samu aka soya a haka. Su Nafisa da Amina ragwaye suka koma aikin zaune na yanke-yanke cabbage, cucumber, carrot da albasa. Aka haɗa zuwa 1:30 ya aiko ɗaukan abinci. Amina da Aisha suka kwasa zuwa mota. Can cikin gida kuma ba masaka tsinke, mata sun cika, mai jego sai shiga ake ana sake kaya. Ita da Baby Rahama sun sha kyau. Sai da aka yi sallah suna huta Amina ce, amarya, ya kuka yi da angonki? Baki kira ni ba, na sha labarin. Aisha ta yi saurin taron numfashin Jummai ta ce, Nafisa na neman alfarma, ki koma gidanta, maganan gyaran jikin da ta yi ma Umma za ku fara yanzu. Ta ce, gaskiya sister ya yi sauri fa. Nafisa ta ce, ke kwata-kwata wa aiki da ne ku wata 4 ake fa, kuma ya ishe mu yi duk abin da za mu yi. Cikin nutsuwa ya bi jikinki sosai kafin ki tare. To na ji, bara mu aza tukunyar dambu kafin mai jego ta fara mana aiki. Haka suka yi ta hidima, ana ta serving mutane, friend nasu duk sun zo, har da 'yan ƙarya su Fidi da Feri. Ba su gama ba sai lokacin sallar azahar. Na fita na wuce gida saboda ta yi baƙi. Wanka suka shiga aka shirya, lokacin Jummai ke nuna ma Amina kayan da Raji ya siyo mata. Amina ta ce, Allah ba mu damshin ku. Kin samu miji mai zuciyar yi. Nan aka buɗe make up kit. Amina ta tsantsara musu kwalliya. Suka shiga gidan mai jego. Ai ko kallo ya koma sama. Kyau na ɗaukan kyau. Feri sai yatsuna yatsuna ke. Fidi ta ce, wow, kin hango wasu big girl kuwa? Fidi ta ce, jalla can malama, kukas ɗinmu ne fa su Jummai. Tab, amma sun fantama, ai ko material ɗin da ke jikinsu abin kallo ne saboda tsadar shi, ga make up ya zauna a fuskar su daren masha Allah. Mai jego ta saka nata material ɗin irin nasu, aka yi ta hotuna har da Amina. Sai yamma lis Amina ta yi musu sallama ta kwashi tarkacen kayan da ta wuce gida. Bayan kowa ya watse ne an gyara gida, Alawi ta ce, ban san da wani irin baki zan miki godiya ba Jummai, kin fidda ni kunya wurin mijina, kin fidda shi kunya wajen abokanan shi. Ba dan kin tsara abubuwan nan haka ba kuma ya tafi according to plan, da ai babu magana, tunda waɗannan 'yan iskan su Feri da na ɗauka abokan gaskiya babu uwar da suka taɓuka min sai cika wuri da ƙananan maganganu da yatsune yatsune. Haba Alawiya, na sha faɗa miki babu godiya a tsakaninmu. Ni ma da na je Kaduna hutu ne na koyi duk irin abubuwan nan wurin Anti Khadija. Kin san mijinta babban ɗan siyasa ne. Idan zai yi baƙi haka muke yi ne a kicin ana girke-girke. To gaskiya kafin na koma za ki koya min wasu abubuwa. Baby Rahama ce ta fara kuka. Jummai ta ɗauke ta, sorry my baby. Wane ne? Mommy ce da friend nata suka hana ki hutawa yau ko? An ce take bata ta sha. Ga jikinta yayi zafi ma, sai kin bata paracetamol syrup.
Ana ba ta nono suna ci gaba da tattaunawa. Kin ga yanzu ya roƙe ni gafara akan duk abubuwan da ya aikata min a baya. Sharrin shaiɗan ne, kuma na yafe masa, domin gaskiya laifina ne. Tun kafin yi aure ya yi disvirgin ɗina. Lokacin aure na babu abin da mama ta bani na ƙarin ni'ima da gyaran jiki, sai ma wasu uban kafso da siferi ke ta ɗura min na tightening gaban mace da gyaran breast. Wai a cewar su abin da ya kamata na gyara kenan kawai. Ko da na yi aure breast ɗina kamar slippers, gabana ya buɗe sosai, jikina in ban da gel cream da tips na bleaching babu abin da nake shafawa, ko turare ban damu da su ba. Haka kaina ya sha relaxer ya gurguje. Ina wata ban yi combing nashi ba, balantana ya ga kitso. Gidana babu gyara, ina sati guda ban yi shara da mopping ba. Gani nake tunda daga ni sai shi gidan bai da datti. Ban iya wani abinci ba bayan shinkafa da miya, tuwo, taliya, sai indomie da tea. Ban san abubuwan da miji ya fi so ba ta fannin abinci, abin sha, sutura, colour da sauransu. Ban san yadda zan tarbi miji ba idan ya dawo daga wurin aiki. Ban iya magana mai daɗi ba. Kullum cikin faɗa da tashin hankali ni da miji. Ga kayan abinci iri-iri amma ban san yadda zan sarrafa su ba. Kullum daga chatting da tsofaffin samarina sai waya da friend ɗina. Siferi kuwa sai ƙara ingiza ni suke akan na ta shuka masa rashin mutunci, kada ya raina ni. Amma maganar gaskiya ina son mijina sosai. Ajiyar zuciya Jummai ta yi. Ina nan ina zagin bawan Allah, ashe ke ce mai laifi Alawiya, wallahi yayi mugun miki adalci da bai sake ki ba. Watan lokacin nan ƙyale ke yi, ko za ki realizing mistake naki, amma ina kanki na hayaƙi, shi yasa ya koro ki gida, kuma dole ya amshi wayan ke ce, ciki ba nashi ba ne, tunda ba cikin hayyacinsa ya kwanciyar aure da ke ba. Ga kuma zahiri yana gani kina chatting da samarinki kamar ba mai ilimin addini ba. Da gaske dai ya amsa wayar, duk hannunka mai sanda yake miki, amma kika rintsa idonki, mace babu gyara, ta yaya zai samu gamsuwa da nutsuwa da ke? Dole yake neman matan banza. Kullum ya nufo ki sai warin mayukan bleaching ke tashi a jikinki, turare babu, babu tsafta, kullum cikin ƙazanta, dole ya raba ɗaki da ke. Abinci kala guda kike girka masa kullum, dole ne fa ya bar cin abincinki. Yanzu yaushe ya ce za ki koma? Eh to idan mun yi kwana 40 zan yi ma Nafisa magana, kin san ƴar gaye ce, shiyoyin Nijar can garinsu, sana'a da ake yi kenan gidansu, gyaran jiki na amare, zawarawa da matan aure, duk ta iya sosai. Yanzu ma ita Umma ta yi ma magana za ta fara min. Yanzu dai zan ɗaga muku ƙafa a fara da ke, tunda kwata-kwata 3 weeks ya rage ku koma. Na gode Jummai, Allah bar ku tare da mijinki. Amin. Na ce shawara, kayayyakin nan da na samu na biki ya zan yi da su? Gaskiya kuɗaɗe tunda suna da dama a saya muku fegi. Don Allah ya kun yi gida abunku, su baba su koma ku huta biyan haya. Zannuwa da sabulai ki raba gida uku, guda na mama, guda naki, guda ki ba mijinki ki ce ka san ƴan uwan shi ne, ki ji mai zai ce, ko ta haka za ki samu shigewa wurin dangin shi, ko da bai kai ki inda suke ba. Kayan baby kuma ki aje mata abinta, idan ma biki ya kama baki da abin bayarwa, kina iya ɗauka ki bayar. I'm so impressed. Wai yaushe kika yi hankali haka Jummai? Zama cikin masu hankali mana. Lokacin da nake cikin ku in ban da ƙara ingizan da kuke yi ina aikata rashin hankali, babu abin da na ƙaru da shi sai zallar ƙuruciya. Na tuna ba na addu'o'in nan na fara daga gobe saboda ba mu da enough time. Samu biro da takarda, shimfiɗa baby ta yi cikin gadonta, ta ɗauko sabon memo mai hoton baby da biro. Ina jin ki Malama Maryam Muhammad Raji. Bari mu fara wurdi, lazimi ki ne. Na ɗaya, ki yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aƙalla ko da sau 100 ne a rana. Allah zai biya miki kowace irin buƙata da kike da shi. 70 a lahira, 30 a nan duniya. Kin ga ko muna da buƙata da dama. Neman gafara domin kin tafka kurakurai da dama kafin ku yi aure. Ko shi na iya hana ku samun kwanciyar hankali. Ki lazamci karanta Subhanallahi sau 33, Alhamdulillahi sau 33, Allahu Akbar sau 33, sannan ki cike da ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan kika riƙe wannan, Allah zai shafe miki zunubanki ko da sun kai yawan ruwan teku ne. Kuma kina iya haɗawa da subhanallahi wa bihamdihi sau 100 ko astaghfirullah allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi sau uku a duk lokacin da kika yi sallah. Haka idan lamari ya jagule miki, kin shiga mummunan kunci da rasan fita, to ki tashi ki yi alwala, ki fuskanci alƙibla, ki karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu da Suratul Tin, sai inna anzalnahu, sannan ki ɗaga hannunki sama ki roƙi Allah buƙatunki. Allah zai amsa. Insha Allahu zan dage da yi. Addu'o'i kuma akan mijin nan naki, Kin san butsirarren namiji ne, ki kyautata alwala, ki yi sallah raka'a biyu, sai ki karanta aya ta 10 cikin Suratul Kahfi ƙafa 313. Idan kuma kishi ko dangin miji ne suka taso ki gaba, ki tashi cikin dare ki yi alwala, ki yi sallah raka'a biyu, sai ki karanta astaghfirullah sau 100, la ilaha illallah sau 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa sallim sau 100. Na san ki da saurin fushi Alawiya, ga addu'ar yayi fushi: la ilaha illallah al-azimul halimu, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illa huwa rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Amma wani lokuta ya kamata na yi wa'annan addu'o'in. Kowane lokaci kina iya yi, musamman ma idan kina cikin tsarki. Amma lokuta da wuraren da ake karɓa addu'a su ne daren Lailatul Qadr, yankin dare na ƙarshe, da ƙarfe 3 dare zuwa as-salatu, lokacin sallah farilla, tsakanin kiran sallah da iƙama, lokacin saukar ruwan sama da dai sauransu. Wayan Alawiya ya ringing, ta ce kin ga babanta ne yake kira, maybe ya zo ne. Ni ma kin tuna min wayata a kashe take. Na san uncle ya neme ni. Insha Allahu idan na zauna za mu ci gaba, har da nafiloli zan baki. Tare suka fito, gaisawa Jummai ta yi da Alhaji Sadda. Godiya sosai ya mata akan hidimar da ta yi musu, sai da safe ta yi ma Alawiya, ta shige gida tare da rufe ƙofa, saboda kowa ya shiga. Bata samu daman yin wanka ba, saboda dare ya raba. Alwala ta yi ta sauya kaya zuwa na bacci. Ta haye gado tare da kunna wayarta. Text kawai ta gani na uncle yana mata ban gajiya. Ta yi reply, har bacci ya kwashe ta bata ga reply ba. Yau sun makara sallah asuba saboda gajiyan aikin biki. Haka suka tashi tare da yin sallah aka gyara gidan as usual. Suna karyawa ne Umma ta ce yanzu zan gaggauta zuwa kasuwan gwari. Na san sun fito, yanzu a samu ko 'yan sabulai ne za ki musu tsaraba. A Umma, ai ba tafiyar safe ba ce, tunda ba nisa ce ba, sai ƙarfe 12 za mu ci. Duk da haka ai gara a siya aje, in case ko da ya canza shawara, cewar Aisha. Baba ya ce shawarwari ake tsakanin uwa da ɗiya ba a saka ni ciki ba. Umma ta ce babansu, maganar tsaraba muke yi, ai hakan ma yayi kyau, ni zan fita kasuwa. Jummai, idan kun isa ki gaishe min da su Alhaji. To baba, a da lafiya. Umma shiryawa ta yi ta wuce kasuwa. Aisha ta ce yanzu ya kamata mu amso kajin nan, a yi miya da shi, ko farar shinkafa ne a dafa ki wuce ma Hajiya da shi, za ta ji daɗi. Exactly sister, kin kawo shawara. Je ki amso mara, bara na ɗora parboiling na shinkafa. Da sallama ta shiga gidan Nafisa. Amarya, ya kwanan su Umma? Lafiya ƙalau suka tashi. Dama kajin da na kawo ajiya nake buƙata, za mu yi amfani da su. Ta ce baƙi za ku yi ne? A'a Hajiya zan ma abinci. Ta ce hakan ya yi daidai. Ga niƙaƙƙen tumato nan ki tafi da shi ku haɗa. Mun gode fa da yima. Dama ina son magana da ke akan batun Alawiya. Ko za ki samu daman taimaka mata da gyaran jiki kafin ta koma? Wannan ba matsala ba ne, in dai za ta iya sayan kayayyakin da zan buƙata. Mun gode, zan yi magana da ita. Sai an jima to. Aisha ta ce ke kuwa da ka ɗauko kaji kin samu wuri kin yi zaman ki? Kai sister, magana na tsaya muka yi. Hope ba sirrin mijin kika kwashe kika faɗa mata ba. No, maganar Alawiya ne. Ga ma tumato ta bayar a yi miya. Ok, yanzu a ɗau wuta a murhun gawayi. Ki wanke kazar ki saka. Ki sake soya ta, sai ki soya tumatur ɗin tunda already tafasasshe ne. Zuwa ƙarfe 10 har sun gama, ta shiga wanka. Lokacin Umma ta dawo da sabulai na wanka ya kai sinƙe shida, na wanki dozin uku, Omo Zip roll shida, sai Maggi da gishiri Mr. Chief. Dudduba kayan Aisha ta yi. Gaskiya Umma sun yi kyau. Umma daidai tsarabar 'yan ƙauye kenan. Jummai ma da ta fito daga wanka ta ga kyan kayan. Ta siya mata cewa gashi nan zuwa, saboda yau da yamma zai koma Abuja. Umma kin ji ko? Gashi nan zuwa ma. Ai an yi daidai ma, maza ki shirya da sauri, kada ki tsaya nawa. Aisha ta ce ga abincin nan ma mun dafa namu na gida na cikin kula har dare. Ga na Hajiya da shi za ta fita. Umma ta ce kun san babanku bai cin shinkafa da dare, sai dai in sa mishi tuwo wurin su Alawiya. Super wax blue mai zanen yellow, red and white ta saka. Ɗinke riga da skirt, sai tarkacen 'yan kunne, sarƙa, 'yan hannu da zobe. Yadda Amina ta mata make up ranar suna, haka ta sake light make up. Ta shafe jikinta da turaruka. Ta fitar da babban mayafi kashka yellow da takalmi half cover yellow. Aisha tana ɗaura mata ɗan kwali ne suka ji sallamar shi. Suna wayayi. Na kwana Umma? Lafiya lau, ya mutanen gida? Sannu da hidima fa, Allah saka da aljanna. Amin summa amin. Ke fito haka nan ku wuce, kada ki ɓata mishi lokaci. Fitowa ta yi ɗauke da basket da kulolin abinci ciki, sai babban leda na kayan tsaraba. Mayafinta riƙe a hannu da purse nata. Aisha ta ce ina kwana uncle? Lafiya lau ya amsa. Umma mun tafi. Haka da mayafi a hannu ta aje basket ɗin ta yafa saman kafaɗa. Ƙofar baya ta buɗe ta ajiye kayan. Ta dawo gaba ta zauna.
Good morning, uncle. Morning, ya ce a taƙaice. Yana mamakin hali irin na Jummai. A ƙofar gidansu ya yi fakin, ta fito ɗauke da basket, mayafi na faɗuwa. Tana faman gyarawa. Suka yada zango a falon Hajiya. Na kwana, Hajiya? Lafiya lau, ya mutan gidanku? Lafiya lau suke. Ga abinci nan na ce bara na kawo miki, ta ce cikin jin kunya. Ai kuwa kin kyauta, don mijin naki yau a makare ya tashi, kuma da baƙin hali ko karyawa bai tsaya yi ba. Ya ce zai tafi ɗauko ki. Ɗauko plate a kicin ki zuba mishi. Plate, spoon da sabon spoon ta ɗauko. Shi dai sai danne danne waya yake. Ta zuba mishi shinkafar kaɗan, sai naman kawai, don ta lura da shi bai cika cin abinci sosai ba sai ƙwalama. Hajiya ta ce, "Ɗauki ka ci." Ya ce, "To." Bai yi niyyar ci ba, amma da ya ji daɗin abinci bai san sanda ya cinye duka ba. Ta kwashe kayan ta ɗauraye. Hajiya ta ce, "Da kin bar su ai na wanke. Ku hanzarta rana na yi. Gashi ana neman ka a wurin aiki." Ta ce, "To, sai mun dawo, ku gaishe su." Sai da suka kama hanya sosai ce, "In tambaye ki mana." Ta ce, "Ina ji." "Menene yasa ba kya iya bin umarnin da na baki?" "Mene kuma, uncle? Wani tashin iya shege ne ke damun ki da zan hana ki yafa mayafi amma ki ƙi hannuwa? Da gani da kina budurwa manyan hijabai kike sakawa har da safa da niƙaf. Yanzu ne da kika yi aure kike sha'awar tallar jikinki. Ka yi haƙuri, na ga ai babban mayafi ne, kuma tare da kai za mu fita." "Oho, mayafi ai mayafi ne komin girman shi. Sannan idan tare za mu fita mutane da su yi ta kallon ki. Rufe musu ido zan yi har da wani make up ko? Ya zama kin yi na farko kin yi na ƙarshe da za ki sake fita da mayafi ko make up." To, ce ranta ta ce, "Na shiga uku. Wani irin mutum ne wannan? Mata na kwalliya mazajen su na appreciating, shi sai ruwan bala'i. Yanzu yanzu zaka ga yana fara'a, an jima ya koma faɗa kamar mai aljanu." Da ya gaji da zaman shiru ya kunna masa ƙira'a har suka isa ƙauyen Kuta. A ƙofar wani babban gida suka yi faki. Ya ce, "Oya, gyara mayafin nan naki ki aza shi saman kanki." Ta gyara, sannan wannan ledar fa ta yi banza da shi. Babban bishiyar mangwaro ne a ƙofar gidan. Aka shimfiɗa tabarma. Dattijuwa ke zaune suna shan iska. Sai yaƙe suke faman yi. Wuri ya samu ya zauna, ya fara gaishe da su da yarensu na Gwari. Suna amsa cikin nishaɗi, ya nuna ta tare da musu bayani da yare. Ta shiga gaida su suna amsa da fara'a. Duk suka miƙe zuwa wurin mota aka buɗe ana duddubawa. Da suka gama ya shiga cikin gida. Tana biye da shi. Aƙalla fat-fat da ke cikin gidan ya kai 20, saboda babban gida ne sosai, family house. Aka yi ta shiga da ita lungu tana kai gaisuwa. Wasu ma ko Hausa ba sa ji. Duk inda ta shiga sai ta aje musu sinkin sabulu na wanka guda, na wanki manya yanka uku da omo zip. Haka ta yi ta rabon tsaraba, wasu ma da kuɗi ta ba su kasancewar kayan ba su isa ba. Ana ta zuwa kallon matan Raji 'yar gayu, kowa ya yaba da hankalinta, abinci kuwa kala-kala. Duk wanda ya san Gwari ya san su da noman doya, haba sakwara kwanuka-kwanuka da miya ganye da kaji, kowanne sai da ta tsakura. Ga ta ba gwanar son doya fa, kada dai su ce ta ƙyamace ce. An zaga da ita ta ga gari, shi ma fita yayi zuwa gidajen abokan shi na ƙauyen, saboda tun farkon rayuwar shi a nan ya tashi, da ya gama junior secondary school zaman sa ya dawo hannun Hajiya, kasancewar ƙauyen babu senior secondary school. Sai zuwa la'asar suka koma, suka yi ma 'yan ƙauye sallama, tsaraban doya, mango, kashu da kayan miya cike da boot na Raji, ga motar nashi ƙarama, Jeep ce. Haka suka lallaɓa sai da suka hau titi sosai ya ce, "Nan gidan da muka fara zuwa, nan ne gidanmu, inda aka haife ni, kuma gidan mai unguwa da iyayenmu suka mutu. Ya rage ƙannen iyayenmu, yayyena da sauran ɗiya da jikoki suke gidan yanzu. Ina kika samu kuɗin yin tsaraba? Umma ta siyo. Shi ne baki min magana ba in baki kuɗi ki siya duk abin da kike buƙata bayan na sha faɗa miki. Idan kina da buƙatan wani abu ki faɗa min." Sorry kawai ta ce. "Abincin ki na ɗazu yayi daɗi sosai, kuma kin yi kyau yau fiye da kullum." Cikin ranta ta ce, "Sai an gama ma mutum uban sababi a fara yaban shi. Me kike cewa?" "Ba komai, gara ki faɗa kada ma ya kashe ki." Haka suka iso gida a gajiye da tsaraba. Hajiya ta ce, "Tun kafin ku isa sun bugo min waya suna ta yaba miki Jummai. A gaishe ki, gaskiya kin yi namijin ƙoƙari fa." Ya ce, "Ga tsaraba ma can cikin mota da suka ba da." Ta ce, "Wannan ai na su Jummai ne, ba na buƙatan komai a ciki." Haka suka yi ta hira jefi jefi, Jummai ke saka baki. Ya ce, "Ƙarfe 6 saura Hajiya, abincin nan ya rage?" "Eh, yana kula ai." "Okay." Ya miƙe tare da nuna Jummai. "Ki kai min ɗaki zan yi wanka. Idan na shirya gaba ɗaya in ajiye ki a gida, daga nan zan wuce." Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima. A madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku, ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirin na gaba.
Sitan kaɗi na ce ba a gudu.
Naku ne, na ce bawanku ne, komai wuya ina